Ku da kasancewa tare da ni masu kallo na da saurari, ina muku fata alheri. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, ire-iren ayyukan da Alhaji Wahidi Bagai ke yi a cikin ƙasarmu ta Nijar. Musamman idan ba ku manta ba, Alhaji Wahidi Bagai yana gina kasuwa, katafariyar kasuwa a cikin garin su Bagai, inda Bagai za ta tashi daga Bagai ta koma Bagai sabuwa. Bugu da ƙari, Alhaji Wahidi Bagai ya yi kumandin wasu jirage ga sunan da kuke gani a ƙasashen Turawa, wanda za su saka a nan cikin ƙasar Cote d'Ivoire, da ƙasar Cote d'Ivoire za a ɗauke su a kai su gida Nijar, inda za su ci gaba da yin ayyuka na gyare-gyaren hanyoyi da gine-gine da yin hanyoyi cikin karkarar Kalhu da jihar Tawa baki ɗaya. Da haka idan farko ne zuwan ku wannan tasha, ku mana subscribing, ku yi liking, ku share ga uwa. Da zarar mun ɗau sabon bidiyo za ku same shi. Fatan alheri zuwa gare ku. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Alhaji Wahidi Bagai mutum ne wanda yake yana kishin talakawa, Sa Majesté sarkin matasan Arewa, wanda yake na kishin talakawa kuma yana tausayin matasa. A wannan aiki da Alhaji Wahidi Bagai yake yi a cikin garin Bagai, matasa sun sami aiki, ɗumbin matasa ne sun sami aiki a ƙarƙashin wannan aiki da Alhaji Wahidi Bagai ke yi a cikin garin Bagai. Alhaji Wahidi Bagai mutum ne mai kishin matasa kuma yana tausayin talakawa. Sai mu ce wannan bawan Allah ku mai addu'a, muna alfahari da shi a cikin ƙasar mu ta Nijar, a ƙoƙarin da yake yi na ganin ya samo ci gaba a ƙasar mu ta Nijar, musamman jihar Tawa. Alhaji Wahidi Bagai ya yi forage-forage, ya yi riyoji wajen ba mu talakawa ruwan sha da kawo ci gaban matasa da ci gaban talakawa. Alhaji Wahidi Bagai yana taimaka ma dukkan wanda Allah ya sa ya yi sa'a da rabon shi. Shi bai jara nashi ba, a'a, kowa da kowa nashi ne. Da haka muna muku fata alheri. Don farko ne zuwan ku wannan tasha, kuma na subscribe, ku like, ku share. Mun gode da bibiyar.